أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق إلى الخلائق أجمعين ليكون رحمة للعالمين. وأشهد أن عليا ولي الله ووصي رسول رب العالمين. أيها الإخوة المؤمنين والمؤمنات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Na miƙo sallama gare ku baki ɗaya da kuma fatan alheri dangane da wannan wata da muke ciki na azumin Ramadana, tare da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ibadunmu baki ɗaya, ya samu daga cikin waɗanda yake ‘yantarwa a cikin wannan wata mai albarka, watan azumi, wanda ake Allah subhanahu wa ta'ala akwai mutane da yawa da yake ‘yantarwa waɗanda da an rubuta musu shiga wuta, amma saboda albarkan wannan wata na Ramadan sai Ubangiji ya ‘yantar da su, sai ya sanya su a cikin aljanna. Allahumma ja'alna minhum bi haqqi Muhammadin wa alihi tahirin.
To kamar yadda muka sani ne, har yanzu muna cikin suratu Abasa, kuma insha Allahu kamar yadda muka bayyano kuma muka yi sharhin ayoyin da suka gabata, to a yanzu insha Allahu za mu ɗora daga inda muka tsaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Ina neman tsari da Allah daga shaiɗan jefaffe abin kyama.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai.
عبس وتولى أن جاءه الأعمى.
Ya ɗaura fuska ya kuma ba da baya don makaho ya zo masa.
وما يدريك لعله يزكى.
To ta yaya kasancewa watakila shi zai tsarkaka?
أو يذكر فتنفعه الذكرى.
Ko ya wa'azantu sannan wa'azin ya amfane shi.
أما من استغنى فأنت له تصدى.
Amma wanda ya wadatu da wa'azinka, to kai shi kake fuskanta.
وما عليك ألا يزكى.
Ba kuwa komai a kanka don ya ƙi tsarkaka.
وأما من جاءك يسعى وهو يخشى.
Amma kuma wanda ya zo maka yana sauri, alhali kuma shi yana tsoron Allah.
فأنت عنه تلهى.
To kai shi kake kawarwa da kai? A cikin waɗannan ayoyi da muka saurara na farkon suratu Abasa, da farko Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗe wannan sura ne da nuna wani abu na zargi dangane da wani wanda ya murtuke fuskarsa. Sai Allah ya ce, Abasa wa tawalla.
An ja'ahul a'ama, wato kenan ya murtuke fuska, ya kuma bijire, wato ya juya baya. Wato wannan juya baya da wannan murtuke fuska, sai Allah subhanahu wata'ala yake cewa me yasa wannan mutumin yayi haka? Sai yake cewa an ja'ahul a'ama, ba dan komai yayi haka ba sai domin wani makaho ya zo masa. To wannan makaho sai Allah yake cewa wama yudrika, me ya sanar da kai, kai wannan wanda ka murtuke fuskan, me ya sanar da kai cewa la'allahu wannan da ya zo, wannan makaho ɗin ya zo ne domin yana neman ya shiryu, ya zo ne domin yana neman imani, ya zo ne domin yana so ya samu tsarki na takawa. Me yasa zaka juya masa baya? Me yasa zaka murtuke fuska dangane da shi? La'alla abin da ya kawo shi wannan guri ba komai ya zo da shi ba illa neman imani, ba komai ya zo da shi ba illa neman takawa da neman tsarki. Saboda haka ai ba buƙatan a ce an murtuke masa fuska. To saboda haka shine Allah subhanahu ta'ala yake cewa idan har bai samu wannan takawa ba, to ko da ko ba komai dai ai zai samu wani abu na tunatarwa, kuma zai samu ya dan fahimci wani abu da zai wayar masa da al'amura, ko da ko bai samu wannan takawa din da yake buƙata ba. Hakika in dai ya shigo ya samu dan wani abu wanda zai farkar da shi daga gafala, ai ya dan samu amfani da zuwansa wannan guri. Wannan abun da zai zo ya amfana da shi, ko da aya ƙwaya ɗashe daga Alƙur'ani, to ai wannan Allah ta'ala yake cewa fatan fa'ahu dhikra, wannan tunatarwar da zai ji ai ko za ta amfanar da shi. To wannan kenan dangane da wannan makaho. Sai Allah subhanahu ta'ala ya kuma ga ɗaya ɓangaren, sai yake cewa amma mutumin da ya kasance yana cikin wani hali na amfanuwa nasa na kansa, yana da dukiya, yana cikin wani hali yana ganinsa babba ne shi a cikin ƙabilansa, ko kuma mutumin da yake nuna wani hali na cewa shi yana da kuɗi, ko kuma ya wadatu ma gaba ɗaya daga barin addininka, bai damu da addininka ba, shi wannan ba shirya ce a gabansa ba, to me yasa shi ne za ka fuskanta zuwa gare shi? Me yasa shi ne ya zama kana fuskantuwa zuwa gare shi? Ka fuskanci al'amuransa da fuskarka, ka kasance kana wani abu na ƙoƙarin shiryarsa kake nema, shi kuma ba shirya ce a gabansa ba. Ka fuskance shi kana so shi ka ga cewa ya bijiro zuwa ga addininka, shi kuma ba addinin naka ne a gabansa ba. Me yasa za ka yi haka? To wannan ba abu ne wanda yake mata a ce an yi shi ba kenan, tunda wannan kamar a fili Allah subhanahu ta'ala suka ne nan yake yi da cewa abin da aka yi bai yi daidai ba. To a bisa hakika wannan abubuwa Allah ta'ala da ya ci gaba da cewa wa ma alaika, menene ma ya shafe ka, shi wannan da ka fuskanci zuwa gare shi din, ko ya tsarkaku daga kafircin da yake ciki da fajircinsa, ko kada ya tsarkaku, me ya shafe ka? Ba wani abu da ya shafe ka, ai ka rabu da shi mana. Amma idan abin da yake kanka shine isar da sako, to ai duk abin da yake kai ba wani abu ba ne, ka bar shi a halinsa ya ci gaba da abin da yake, babu wani abu da yake kanka. Ma alar rasul illa al balag, abin da yake kan manzo shine isar da sako kurin. To waɗannan ayoyi da suke yi magana akan irin waɗannan da wannan uslubi ɗin, domin a gaba ma Allah abin da yake cewa amma man aka yas'a, amma dangane da wanda ya zo maka cikin gaggawa domin yana so ya samu wani abu na wa'azantuwa, yana so ya samu wani abu na tsarki domin abin da zai koya na cikin al'amura na koyan addini, wa huwa yakhsha Allah, sannan shi kuma yana jin cikin jin tsoron Allah subhanahu ta'ala, fa anta anhu talaha, wannan kuma shine zaka bujirewa, shine zaka fuskantu gabarinsa, ka kasance ka ba da ainihin duk wani lokutan ka ga waninsa. To waɗannan maganganu ya ikhwani, duk waɗanda ya ji su da duk inda suka fito, fi ma labudda abu ne da za a iya cewa su masu tafsiri da malaman tafsiri, kamar inda na yi mana bayani ta farko, suna da saɓani akan cewa to shi waye ne wannan wanda Allah ta'ala yake wannan zargi haka, Ko kuma Allah ta'ala yake masa wani abu na suka irin wannan. Kamar yadda na mana bayani ne cewa malaman Ahlus sunna sun ce annabi ne ake wannan zargi din, manzo ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Su kuma malaman shi'a da daman su suka ce lalle ba annabi ba ne, wani mutum ne daga cikin Bani Umayya. To idan muka dubi al'amarin siyaƙin ayoyin, ni a nawa tunanin, a nawa ganin, a inda na ga wannan abubuwan suke fitowa cikin waɗannan ayoyi, lallai za mu koma ne ga wannan magana ta Ahlus sunna ɗin nan, cewa lallai wannan bayani ɗin akan manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Allah subhanahu wata'ala yake masa magana. Domin manzo ya kasance ya shagaltu ne da yi wa waɗannan manyan-manyan Ƙuraishawa wa'azi, ya ba da lokacinsa ya fuskanta zuwa gare su. Kuma abin da ya sa shi annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ga duk gaba ɗaya suna jinsa suna sauraron sa. To fatan da yake yi da burin da yake da shi Rasulullah shine Allah ta'ala ya ɗarsa imani a cikin ɗaya daga cikin waɗannan, ko kuma gaba ɗayansu su kasance sun karɓi addinin musulunci, sun karɓi imani, domin ƙarƙashinsu akwai mutane da yawa daga Ƙurayshawan nan. Su manya-manyan mutane na Ƙurayshawa, akwai mutane da dama yau in ƙwaya ɗayansu ya musulunta to dubbai za su musulunta da suke ƙarƙashin shi wannan mutum. Saboda haka ne manzo ya ba da lokacinsa yake magana da su. To amma shi wannan makaho da ya zo ba ainihin wulaƙanta shi annabi yayi ba. Wannan ne nake son ne waɗansu daga cikin malaman Ahlus sunna gyara. Ba ainihin Allah yana zargin manzo ne akan yayi wani abu na rashin kyawawan ɗabi'u ba. Ba ainihin Allah yana zargin manzo ne akan cewa ya bijirar da wani wanda yake shi mutumin kirki ne ya koma zuwa ga mutanen da ba na kirki ba. Allah ta'ala ya ne masa wani abu ne da malaman shi a baki ɗaya suka yarda da shi, wanda ake ce masa tarkul aula. Tarkul aula yake yi, wanda tarkul aula annabawa da dama suna yi, wanda kuma wannan ba saɓo ba ne ga annabi, ba aibu ba ne ga annabi, kurin wani abu ne ga abin da ya cancanta annabi ya yi, amma bai yi wannan ba, sai wani abu wanda shi ɗin ma abin da ya yi ba ainihin abu ne na saɓo ba, ba abu ne na aibu ba, amma da ba wannan ɗin ya yi ba ya yi wannan, wannan ɗin ya fi wancan, shi ne ake ce masa tarkul aula. To abin da annabi ya yi kenan sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sahibul fadila, sahibul akhlaqil hamida, babu yanda za a yi ya wulaƙanta makaho, babu yanda za a yi ya wulaƙanta talaka, kamar yanda muka sani a ɗabi'unsa. Mun faɗi wannan aya a cikin suratul Qalam, Allah ya yabi manzon nan, wa innaka la'ala khuluqin azim. Kuma Allah ya faɗa mana a wasu gurare da dama, walakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Ashe kenan babu yanda za a yi Allah ta'ala ya ce muna da kyakkyawan koyi cikin manzon Allah, mu yi koyi da shi cikin duk al'amuranmu na rayuwa, bayan kuma Allah ya san cewa manzon nan ba ɗabi'unsa masu kyau ba ne, ya za a iya ce mai koyi da shi? Bayan haka ga yaban da ya masa. Saboda haka wannan aya, waɗannan ayoyi na farkon Abasa wata walla, lallai akan annabi suka sauko, amma ba suka ne na wanda ya yi babban laifi na sabo ba. Wannan shine gyaran da nake so na yi wa duk wani ɗan ahalin sunna da yake ganin cewa wannan suka ɗin kamar wani suka ne ake wa annabi akan yayi laifi irin na sabo, to ba haka ba ne. Su kuma malaman shi'a ko da dai suna so su ce wannan ba akan annabi ta sauko ba, ayoyin nan wani mutum ne daga Bani Umayya, to shi ma ni a nawa fahimtar ba haka ba ne. Dalili, su malaman shi'a su suke su wanke annabi, su ce kwata-kwata ba a kansa ta sauko ba, saboda wani abu ne wanda aka ambata na rashin kyawawan ɗabi'u. A basa wata walla an ja'ahul a'ama, ya murtuke fuska, ya juya baya saboda makaho ya zo masa. Su malaman shi'a sai suka ce bai dace a ce annabi manzo ne yayi wannan ɗabi'u ba, sai suka ce a'a, ba ma annabi ainihin Allah yake nufi ba, wani mutum ne daga Bani Umayya. To a gaskiyar al'amari wannan maganan in ma akan annabi ta sauko ba ainihin aibanta shi take ba akan cewa ba shi da ɗabi'u masu kyau ba, ba wannan ba ita ce maganar ba. Wani abu ne manzo yayi tarkul aula, Wani abu ne wanda ba manzo ba, duk wani ɗan adam ma zai yi wannan abun, saboda kana so ka shirye da wasu jama'a manya-manya daga cikin Ƙurayshawan nan, waɗanda kamar yadda na faɗa, mutum ɗaya daga cikinsu in ya karɓi musulunci, a ƙarƙashinsa akwai dubban mutane da suke ganin bin addinin shi kansa bautan gumaka ɗin, saboda shi wannan yana bautan gumaka. Inda zai zo ya bi addinin musulunci, duk za su karkato su shigo musulunci. To abin da annabi yake yi shine ya fuskantu da waɗannan zuwa ga waɗannan Ƙurayshawa ne domin ya shirye da su. In suka karɓi shirya ɗin nan, za su kasance sun shirye da jama'a daban-daban ciki zuwa cikin addinin musulunci. Wannan ƙaruwa addinin musulunci ne. Shi ko wannan bawan Allah, wannan makaho da ya zo shi kaɗai, ko da bayan manzo ya gama yin wa'azinsa ga waɗannan kafiran Ƙurayshawa, tabbas annabin rahama zai karkato zuwa ga wannan makaho, zai rungumi wannan makaho, zai ɗauke shi ajiye shi, zai ji me ya zo da shi. Wannan manzo sallallahu alaihi wa sallama kowa ya masa shaida abin da zai kenan in ya gama. To amma da yake yayi wani abu wanda ake masa tarkul aula ne, to sai Allah subhanahu wataala ya nuna cewa duk da ya san zuciyan annabin nan, duk da ya san hadafin manzon nan, sai ya nuna cewa to duk da dai haka ne, amma da a ce ka bar su ɗin ka dawo wajen makaho ɗin, daga baya ka koma wajen nasu da yafi. Shikenan maganar fa ba wani abu ba. Duk wannan abin da Allah yake so ya nuna da manzo ya kuma nusar da mu shine da a ce manzo ya bar ma'annan mutanen da suke magana, ya fuskanto makahon, ya gama magana da shi, sai ya sake komawa zuwa ga wayannan manya-manyan Qurayshawan, to da hakan yayi shine yafi. Amma abin da ya ɗin ba wai sabo yayi ba. Wannan kar wani ya ɗauka cewa wannan abin da manzo yayi, ya yi shi ne bisa ya saɓi Allah, ko kuma ya yi shi ne saboda ba shi da kyawawan ɗabi'u. Wal iyazu billah. Duk wanda yake da wannan tunanin ya cire shi. Manzo kyawawan ɗabi'un da yake da shi, babu wani wanda yake da ɗabi'u irin nasa, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق إلى الخلائق أجمعين ليكون رحمة للعالمين. وأشهد أن عليا ولي الله ووصي رسول رب العالمين. أيها الإخوة المؤمنين والمؤمنات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Na miƙo sallama gare ku baki ɗaya da kuma fatan alheri dangane da wannan wata da muke ciki na azumin Ramadana, tare da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ibadunmu baki ɗaya, ya samu daga cikin waɗanda yake ‘yantarwa a cikin wannan wata mai albarka, watan azumi, wanda ake Allah subhanahu wa ta'ala akwai mutane da yawa da yake ‘yantarwa waɗanda da an rubuta musu shiga wuta, amma saboda albarkan wannan wata na Ramadan sai Ubangiji ya ‘yantar da su, sai ya sanya su a cikin aljanna. Allahumma ja'alna minhum bi haqqi Muhammadin wa alihi tahirin.
To kamar yadda muka sani ne, har yanzu muna cikin suratu Abasa, kuma insha Allahu kamar yadda muka bayyano kuma muka yi sharhin ayoyin da suka gabata, to a yanzu insha Allahu za mu ɗora daga inda muka tsaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Ina neman tsari da Allah daga shaiɗan jefaffe abin kyama.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai.
كلا تذكرة.
A'a, kar ka yi haka, hakika su ayoyin wa'azi ne.
فمن شاء ذكره.
Sai wanda ya so ya wa'azantu da su.
في صحف مكرمة.
Ayoyin suna cikin takardu ababen girmamawa.
مرفوعة مطهرة.
Maɗaukaka tsarkakku.
بأيدي سفرة.
A hannun wasu jakadu mala'iku.
كرام بررة.
Manya, wato masu girma, masu biyayya. Sai Allah yake cewa to lallai wannan ku saurara fa, innamal ayatul qur'aniyya tazkiratul lil ibad. Abinda Allah ya biyo baya da shi kenan, ba wani abu ba ne wanda yake zan ɗaga hankali, a'a, mu san cewa ayoyin Alƙur'ani gaba ɗayansu suna nema ne su wa'azantar, tunatarwa ne baki ɗayansu ga bayi. Wannan tazkira ɗin, kamar yadda Allah ya faɗa, shi ne haƙiƙanin saƙon da ke tattare da ayoyin Alƙur'ani. To kuma ba wani abu ne a cikin koyarwa na Alƙur'ani ba sai neman wani abu na ladan lahira da kuma wa'azantuwar da mutum zai yi domin neman yardan Allah subhanahu wa ta'ala, domin Allah subhanahu wa ta'ala a tattare da al'amuran da yake da shi akwai gurare daban-daban da zai sa mutane a cikin aljanna. To in aka ce tazkira ce, ƙwayoyin Ƙur'ani wa'azi ne, to suna tunasar da mai tsoron Allah da wanda yake son shiga wannan guri na aljanna, to ya dawo ya bi abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so kenan. Saboda haka ayoyin Alƙur'ani tazkira ne. Sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala yake nuna mana cewa haka kuma tazkira ai akwai kuma wa'azi da gargaɗi. Akwai bushara a cikin, in an ce tazkira tunatarwa, ai akwai wa'azi. Wannan wa'azin kuma ya haɗa abubuwa biyu ne. Akwai bushara ga waɗanda suka bi Allah da takawa, to akwai aljanna. Sannan kuma akwai narko shi ma, wato kenan akwai gargaɗi ga waɗanda suka fanɗarewa Allah, to su ma a sanar da su cewa akwai wuta. Saboda haka sai Allah yake cewa duk wanda yake so, wanda ya ga dama, to ya wa'azantu, ya wa'azantu da Alƙur'ani, sai ya sami wani abu na wa'azi a cikin Alƙur'ani ɗin, ba tare da tilastawa ba, ba tare da dole ba. Kana son ka samu wani abu na shari'a, to ka wa'azantu da hanyar Alƙur'ani, amma babu zancen tilas a ciki. Saboda haka Allah subhanahu ta'ala yake cewa kuma wannan Alƙur'ani yana nan a cikin wasu ainihin suhuf. Suhuf ɗin nan takaddu waɗanda suke ƙirgaggu a wajen Allah subhanahu ta'ala, kuma suna nan waɗanda suke a wajen Ubangiji. Wasu malaman suka ce ai lauhul mahfuz ne. Suna da wani daraja su takaddun da Alƙur'ani yake rubuce a cikinsu, suna ɗauke da daraja a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, kuma tsarkaka ne daga dukkan wani abu na datti da ɓata da kuma wani abu na shishigi da shakku da abubuwa na saɓanin da karo da juna. Duk a cikin wannan takardu da aka rubuta Alkur'ani, to ba za ka samu abu a ciki na rashin tsarki ba, ko wani abu na ainihin yasasshen magana a ciki ko shakku a ciki, duk babu. Haka kuma babu wani abu na karo da juna a cikin maganganun da ke cikin Alkur'ani. Saboda haka Allah subhanahu ta'ala sai yake nuna mana cewa su waɗannan takardu waɗanda Alkur'ani yake rubutacce, to suna nan a hannun waɗansu ‘yan aike daga cikin mala'iku, su ne safara. Waɗannan ‘yan aike daga mala'iku suna nan wanda da suke ‘yan aike ne tsakanin Allah subhanahu wa ta'ala da manzanninsa. Saboda haka za ka ga cewa duk wani manzo in Allah ya tashi aiko masa da ainihin saƙo, sai ga ya turo mala'ika. Mafi yawa malamai suka ce wannan mala'ika Jibrilu shine mafi yawa Allah ta'ala yake aikowa da saƙo rubutacce ya kawo wani annabi daga annabawa. Saboda haka Allah subhanahu ta'ala yake bayani dangane da waɗannan sufaraɗun, waɗannan mala'iku da Allah yake aikowa, ko da ko suna da yawa ma, kamar yadda malaman tafsiri suke nunawa, ko da suna da yawa, kamar yadda a nan Allah ya yi amfani da jam'i ne, Bai ce safir ba, sai ce safara. Wannan sufara'u ɗin suna da yawa ne, to koda suna da yawa, amma dai wanda yake shugabansu, wanda yake shine a sama sama, shine mala'ika Jibrilu. Domin koda manzon mu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, za mu ga cewa shine wanda Allah subhanahu wataala ya aiko shi da sako zuwa ga ainihin manzon mu sallallahu alaihi wa sallam. Shine ya zo ya kawo masa sako bisa cewa iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, wato kenan ka karanta da sunan Ubangijinka wanda ya halitta. Wani kogo wanda manzo ya kasance yana zuwa yana zama a ciki har zuwa lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ainihin ƙudurarsa ya saukowa da manzon mu saƙo. Akwai wani hadisi da aka nakalto shi daga Imamu Sadiq alaihi salam, imami na shida daga cikin imamai na Ahlul Bait alaihi salam, daga cikin imamai 12. To shi Imam yana cewa hafizul Qur'an, mutumin da ya haddace Alqur'an, al'amil bihi ma'a safaratul kiramil barara, wanda kuma ya kasance yana aiki da shi, to Allah subhanahu ta'ala zai kasance ya haɗa su tare da waɗannan safaratul kiramil barara ɗin, waɗannan mala'iku ɗin waɗanda suke ‘yan aiken Allah, waɗanda suke ababen girmamawa wajen Allah, waɗanda suke masu biyayya ga Ubangiji subhanahu wata'ala. To wanda ya haddace Ƙur'ani a kowane lokaci yana tare da su, Allah subhanahu wata'ala zai haɗa su tare. To wannan hadisin Imam Sadiq alayhi salam ya ci hafizul Qur'an, wanda ya haddace Qur'ani, sai ya ce amma wani sharaɗi na biyu al'amilu bihi. Sharaɗi na biyu shine ka haddace Qur'anin amma kuma kana aiki da shi, ba kurin haddar ita kaɗai ba. Don ka haddace Qur'ani ba ka aiki da shi, to ba wani abu ne kai na bajinta ba. Kurin abin da kai shine ka ƙara yawan Qur'anai kurin. In akwai littattafan Qur'ani guda huɗu a cikin gida, to wani a cikin gidan ya haddace Qur'ani amma baya aiki da shi, to zai mu ce muna da Qur'anai guda biyar kenan. Dan da shi da wannan littattafan na Qur'ani kurin za a iya cewa abu guda ne, amma aiki shine mai muhimmanci. Saboda haka wannan mala'iku safara wanda Imam Sadiq ya ce za su haɗu, Allah zai haɗa su tare da wanda ya haddace Qur'ani, sai ya ce amma al'amilu bihi, wanda ya kasance yana aiki da Alƙur'ani ɗin, yana aiki da koyarwar Alƙur'ani ɗin. To wannan suna daga cikin bayanai dangane da abin da Allah subhanahu ta'ala ya jero a cikin waɗannan ayoyi na farko na cikin suratu Abasa, aya ta 1 har zuwa aya ta 16. Ubangiji subhanahu ta'ala tsokacin da ya yi mafi girman tsokaci shine dangane da shiriyan Alkur'ani da abin da ke tattara a cikin shi, da kuma ainihin shi wannan bawan Allah da ya zo neman shari'a, da kuma ainihin jiya masa baya da aka yi ana magana da Qurayshawa ɗin nan. To waɗannan ayoyi su ne waɗanda suke dunkule a cikin wannan ɓangare na wannan sura, surata Abasa.
To masu saurare, da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na yau, da fatan mun amfana da abubuwan da muka ji. Sai kuma zuwa gobe insha Allahu inda za ku ji mu da ci gaban shirin. Amma kafin nan nake cewa ku zama lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.